الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 1 ga watan 2, watan Rabi'ul Awwal, a watan Safar kai, subhanallahi. Yau 2 ga watan Safar, 1 ga watan Safar, watan 2. Hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1447 da wata 1 da kwana 1. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙan duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan cikin Suratu Ali Imran. Aya kuwa za mu tashi aya ta 172. To akwai sallama. Wa alaikum salam. 90? Ai, ban ma ga 60 ɗin da tara ba. Aya 69 ko? Eh, karatun jiya haka farko kenan faɗi. Eh. Eh, wala? Eh, ya'una ila qanadi, sukan koma awa ma'awa in sun gama daga ina, daga yawo a gidan aljanna, sai su koma can zuwa ga wasu fitilu. Ya suke fitilun nan? Kasan ba za su yi kama ma da irin namu ba, masu ɗaukewa. Ko rana ba su yi kama da rana ba. Kyansu da tsayuwarsu da me ya fi na rana. Mu'allaqatan bil arshi. Can suna rataye a al'arshi. Rawat Tirmidhi a na huɗu kuma. Mu abin da ke rawa Abu Dawud. Abin nan na gaushe ce mimma warada fi fadli shahidi. Ke bin wannan? Ban ji ba. Ko shafin gaba. Eh, to kaga wannan tsakaninmu da shi kamar sama da ƙasa. Me a ciki tambaya? Dutse ne. Eh? Au, ka nemo shi ne? Ai, ban sani ba da kai shiru ma to. Me ka samu ya kotu?
Suna da
Domin kwalliya. To, kai koya ce kenan. Hmm? Naje eh na ga na ce koya ce kenan. Koya ba waya ba koya. Ba ita ma take shafawa ba. Ya ce ana kwalliya da shi. Go? Ko gabi bai san koya ba yana waya. Ba waya ba koya. Wanda mata ke gogawa sai a haɗa ta da fauda a yi wane ne in aka shafa fuska ta dinga haske. To a gaishe ka. Na'am, yanzu da ma ni ba ma mu sai an juya ba. Ga ayoyin alladhina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahum al. Wayannan da suka amsa wa Allah kira yayin da Allah ya kira su kenan. War rasulu suka amsa wa manzon Allah tunda shine ya iso da kiran Allah. Min ba'di ma asabahum al bayan raunuka sun ji musu. Raunuka sun sami asabahum al-qarhu asabahum. An yi jina-jina aka ce haka ta shafta. Irin wannan dama tun da kaga an kwanuka ana faɗa. An yi faɗan ƙarshe. Cewa in can sun tafi gida jina-jina. An gama binne gawawwaki. Sai anna suka ce ga mu nan kakkuce mun zo mun same ku mun yaudare ku ga mu nan zuwa gaba da gaba mun dawo. Shi kenan aka ce to kuma a tashi a koma. Wanda ma aka je da su ba a je da su jiya ba yau kasu je. Zallan masu imanin na ke nema don Allah ke aiki. Waman nasaru illa min indillah. Saboda kana tsarkakan nan ragowan da suka rage ɗin nan su kaɗai za su fita. Duk wanda bai fita ba a jiya yana abu ne tafiya ban shi. To su ne wa'annan a lokacin wani ina tafiya da kyar, wani rauni, an je an yi ruwan ɗumi, an yi ga mai ƙasa, tuwon ƙasa, an yi wane ne, an daddanna, an yi farsa, an yi menene duka. Saboda haka nan amma ba su tsaya ba tun da Allah ya kira manzon Allah istajibu lillah. Lillazina ahsanu minhum wattaqau ajrun azim. Wato kenan ajrun azimun lada mai girma ya tabbata lillazina ahsanu ga wa'inda suka kyautata ayyukansu. Aikin nan da suka yi sun yi shi saboda Allah, kamar yana ganin su, haka suka yi faɗan Allah yana ganin su. Sannan su gyara tsakaninsu da ainihin al'umma, tsakaninsu da ‘yan uwansu ba gaba da juna. Sannan banda nan duk wani aiki nasu nan gaba sun gyara shi suna yin sa kyakkyawa cikakke, ba sa yaudara, ba sa ha'inci, ba sa yin algushi. To za ka ahsanu ainihin ajarun azimun lilladina ahsanu minhum wattaqau, kuma suka yi abin da Allah yake so, suka bar abin da Allah ya hana. Alladhina qala lahumun nasu su ne wanda mutane ke ce masu, mutane yan propaganda, yan gazawul fikiri. Da haka Abu Sufyanu faɗa ƙarfi ya ƙare, yaransa sun tsorata da sahabban manzon Allah suna gudun kada annabi ya rama abin da aka yi musu, yanzu ya riga ya hasala. Shi kenan suka ce a firgita su da baki, a ce a turo gamu nan mun dawo. Saboda kana su ko da aka ce gamu nan mun dawo sai aka yi kabbara, alhamdulillah. Shahadar da mutum bai samu ba yanzu zai samu. A ɗinke ta ma iyakacin masu rabo kawai, wanda suka fara aikin nan jiya da su za kowa ya tashi cikin annashuwa har da mata. Qala lahum an-nas inna an-nasa, cewar mutane fa kada jama'u lakum, sun yi muku gangan ku, sun taru sun dawo, ku ba su haƙuri.
Fakshawhum, ku ji tsoron su, ku kar ku fita, ku yi zama ku a cikin gida. Kaga yesu dinga ce ai da kun fito da kun raina kanku, ai da kun fito da kun raina kanku. Mun ki shiga cikin gari ne muna tsoron kan mu je wa mata ciwo, kan mu je wa yara ciwo, shi isa muka koma. Haba ina kullun kama Allah, kama Allah. In ta Allah ta kasance shi kenan. Ba a fatan faɗa, amma fa in ya faɗo, in ya faru a tsaya. Muddin da gaskiya. Fazatahum imanan, sai Allah ya daɗa musu imani. Bahaushe na ce Allah ya daɗa musu wani ƙarfi. Kaga da rabon in rama abin da aka yi. Gashi Allah ya yi kwana ya dawo da su. Na ma'ana ne. Wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah ya ishe mu, kuma madalla da madogara Allah. Ba ma neman taimako da wani anne, ba ma neman taimako da wani munafuki, munafuki ma i zaman shi ma'lumun nifaqi. Domin Allah ne ya tsaya mana. Fanqalabu bi ni'matin min Allah, sun fita suka dawo da wata ni'ima daga Allah. To ni'ima a ce kun je yaƙi maƙiyanku sun gudu, ai ya fi komai daɗi. Inda aka ce a haɗin ga jakada ya turo, an je an halarci wurin, an kwana uku. Tunda ba za a zauna ba ce a aje fi sha kaman ana jin tsoro dandana a gudu da ina ka je ka zube kaya aure. Yara suka yi ta guje-guje, ana ta training, ana ta menene, ina suke, ina suke. Bayan kwana kaza aka gangaro aka dawo. Ya gudu Abu Sufyan ya gudu, ya yi abin kunya. Ya guje wa sabon manzon Allah. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin, ga daraja, ga ɗaukaka. An gan ku an zuba da gudu. Lam yamsashum su'un, wani mugun abu bai shafe su ba. Wattaba'u ridwanallahi, nan suka ci gaba da bin yardan Allah. Wallahu zu fadlin azim. Allah mai kyauta ne mai girma. Innama zalikum ash-shaytanu, shi wancan qallahumun nasu innan nasa mai wancan magana wanda yake ce shaytan ne, shaytan ne shi wannan mutum, tunda shaytan min al-jinnati wan nasi, hadha min al-jinnati ala hadha min an-nasi. Shaytan ne ya zo ina neman yana tsoratar da ku wa masoyansa, masoyansa yake ta yaki, yake tsoratar da ku, ku ji tsoron su, kar ku je. Ya khawwifu awliya'ahu, yana tsoratar da masoyansa. Wala takhafuhum, mummunai kar ku ji tsoron su, wa khafuni in kuntum mu'minin. To ga aya guda huɗu. Na'am.
A cikin su ne wasu suke cewa su koma.
Eh, ai da ya tafi akan hanya sai ya sabu da fatake za su zo Madina. Sai i ba su kuɗi suka yi ciniki, idan kun je Madina ku ce gani nan na dawo. Suna zuwa, tun da ka san a yaƙin su nan ƙari musulunci babu ruwan bako, ba a taɓa bako. Shi kenan sai ga fatake sun zo ta cikin gari sun ɗauko dai aka gaggaisa ce ainihin abu wasu biyan mutane fa sun turo mu, wasu mutane da muka gani can akan hanya da yawa. Sun ce a isar muku da saƙo ga sunan dawo. To haka. Kaga ko ya tafi gida, ya gudu ya tafi gida, amma gari a dinga jin tsoro. Ya ce kar ku fito, ku ji tsoron su, kai suna da muggan makamai. Kaga wannan ba shine yaƙin ƙwaƙwalwa ba, shine gazul fikiri. A tsoratar da kai da holoko, ka ta jin tsoronsa, kai ta jin tsoronsa, kai ta gudu, ashe balan-balan kake wa gudu. Amma ina holoko ba zai abu na ɗin annabi ba. Adam mai yanzu za ne dinga cewa mu muna da suna da wani makami, idan suka fitar da shi sai ya tsotsa iska gaba ɗaya mutanen garin su mutu. A'a, in an sashi ƙaƙulan ƙarƙashin ƙasa yake, makamin ma ina gani. Kumbula zakiya. An ƙera kumbula.
Harsashe mai ƙwaƙwalwa wanda aka yi tamin ɗinsa shi kaɗai zai harba, ba zai harbi wani ba. Nawa aka basar da shi? Tulun da yake fita ne ma aka rikitar, aka dama lissafin tulun. Yayi yayi, ashe shi ne yake tarwa. Lokacin da aiki ya ƙara, sai na gaskiya suka fara kullowa. An gama, ana zato duk an zubar da ɗan abun da aka tanada a ciki. Haba, shi kenan ko kafin a shirya a zuba wasu na gaskiya sun zo sun wuce barkatai. Amma ba haka ba, kana turo tulu ga wani buhu can ya ɗauke shi. Ka turo tulu wani buhu ka ɗauke shi sashi a ciki. To haka duniya ba zaune ake ba. To wannan tajiyan nan, duniyar nan ta jiya ita ce ta yau ɗin nan. Mutanen da ke ciki su ne duk dabarun su ka kalla ɗan kaɗan suka saba wa juna. Istajabu ga kalma na namba na uku. Kila inna hadhihi al-aya alladhina istajabu ila zuwa kashi nazalat fi rajulaini min bani al-ashhal. Sun sauka ne akan wasu mutane, asalin al'ibratu bi umumil alfazi, kan Banu Ashhal, ya'yan Banu Ashhal, kana musakharina bil jirah, an ji musu rauni, raunuka ya sun kwantar da su. Wa kharaja ila Hamra al Asad, haka suka fita wannan yaƙi, ana ce masa wuri ne Hamra al Asad din bayan Uhud. Haka suka fita da raunukan da menene, suna cije-cije ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yatawakkau ahaduhuma ala sahibihi, ɗaya na jingine da ɗaya. Ikon Allah, gawa gawa ce za ta yaƙi. Kai kana tafiya ana daddafe ka, sannan kuma ka kama hanya, kai ne wani manyan dakarun faɗan. Ibrahim, sun sha madara, sun sha madara, madara suka sha, madaran imani. In kana bibiyan irin mayaƙe-yaƙen su, irin zuciya da ake wani aka ce gashi ba ina aka karya masa, ya karye, ya karere wurare da dama, an ɗauko shi an kawo shi rumfa, sai aka ce ya lal ansar, sai ya miƙe, masu jinya suka riƙo shi, ya ce kira na ake, kira na ake yi. Aka ce ba da kai ake ba, ai kai kana cika. A'a, ba an sare. Aka ce ni ko ba an sare ne. Ka haka ya tashi faɗi, ya tashi faɗi, na ana kiran shi. An kira maza sun amsa, ya sunan zuwa yanzu sai dai ba kira dai kalmar a baki. To saboda haka nan haka suka mai yake da sunan yau ainihin suka tafi, wannan na tafi da wannan zuwa Hamra al-Asad. Can ne shi sunan yaƙin wancan Uhud sunan wurin, wannan kuma Hamra al-Asad. Ma'a Rasulillah yatawakkau ahaduhuma ala sahibihi. Shikenan istajabu, ai ajabu, wannan su ne dai tushe. Ajabu da'awata wa qabilu al-amra, sun karɓa kira, sun karɓi umarni, za su je su aiwatar da shi. Kalmar alqarhu akhraja ashabu sihahi an Urwata bin Zubair radiyallahu anna Aisha radiyallahu anhu Ummul mu'minin radiyallahu anha qalat lahu kana abawaka min alladhina istajabu lillahi. Urwa, ainihin iyayenka suna da cikin wanda suka amsa kiran Allah. Urwa ibn Zubair, Zubairu wanda in yana faɗa da wanda in dai ka san yadda damisa yake faɗa, to haka yake faɗa. Salon faɗansa, tirenin da damisa yayi koyan aka yi dai, to dai haka aka ce. Yathibu wasabatal namir. Istajabu, su sun amsa walin rasuli min ba'di ma asabahum al-qarh. Wa ta'ani bi abawaihi, iyayensa Az-Zubair wa Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhuma. Annan duka sun amsa ba sun fita. Shikenan Shi kuma abin da yake alqarhu ay alamul jarahati. Raunuka, raunin ainihin mai zafin raunuka. Ahsanu a'malahum wa aqwalahum ataw biha wafqa ash-shar'i wa ahsanu ila ghairihim. Sun gyara ayyukansu, wato ba su aiki mara kyau. Kullum aikin da kai aikin da kake gani za a karɓa. Kullum baka aiki da ganda, baka aiki da lalaci, ka tuna fala da za a baka. A nan duniya in kai mutum aiki mara kyau Allah bai karɓa. Ai mutum bai karɓa, ɗan uwanka ma. Shine wata rana da muka je gona aka an yi ruwa, ruwa ya kore mu cikin tsakar dare, muka wuce muka dawo da safe. Ga masara mun batta cikin yayi. Wannan an ɓare ba cire ta, wannan ba ɓare ba, wannan ba yi mene, ta yi kacal. Sai na ce yanzu wannan kuna ganin Allah zai biya muku wannan? Kowa yi kalla. Wannan da na yi magana sai tafi fara iban yayi. Na ce ba maganar iban yayi ne ba, ka bari mu wasu tukuna. Kasu wannan yayin da haka aka dinga barinta. To sannan na ce to mu kwashe mu tsince yayin tukuna. Muka tsince yayin muka kai shi nesa. Muka ɗauko buhuna muka sa wacce aka ɓare. Sannan muka tare wanda ba ɓare ba. Sannan muka magana mu shiga gona. To saboda kana aiki dole ka bi ko sallah ba ko koce ba, ita ce a azamul ibadati ba. Dole ka yi ta da kyau. Yin ta da kyau, ka yi ta irin yadda annabi ya yi. Da nutsuwa, babu gaggawa, babu a jere, ra'ayi ɗaya, zukata ɗaya, ruku'u ɗaya, sajada ɗaya, wane ne ɗaya. Akwai dai wata takarda na rasa inda na yi wurgi da littafi karatun wurin wanda yake siffata sahu yana yabon sahu. Amma dai zan ci gaba da nema, kada fa dinga tambaya ta. Eh, ban faɗi komai na ciki ba. Ya malamin wa aqwalahu ataw biha wafqa shar'i. Alhasanu ma hasanahu shar wa ahsanu ila ghairihim. Ittaqaw yani rabbahum, sun kiyaye ubangijinsu, falam yushriku bihi walam ya'sawhu, ba su saba masa ba fi ma amarahum bihi aw nahahum anhu. Jama'u lakum, sun tattara muku, jama'ul juyusha liyuqatilukum, sun tattara runduna don su yaƙe ku. Da wa'annan da suka sha madara, wanda ya sha madara ai bai gudun ruwa, wanda ya sha madara addini a bai gudun kafiri. Hasbunallah yakfina Allah ma araduna bihi. Allah ya ishe mu daga abin da suka nufe mu da shi. Kaga wannan shine tawakkal. Ga ittikadul asbabu da takubban su da sandunan su da wukaken su da dawakin su. Ma araduna bihi min al-adha. Wa ni'mal wakilu, ay ni'mal wakilu Allah, ma dalla da madogara Allah. Natawakkalu ilaihi, muna dogaro zuwa gare shi, wa natawakkalu ilaihi umurana wa nufawwiduha ilaihi, muna sakan masa su shi zai mana. Fanqalabu, yani raja'u min Hamra al-Asadi ila al-Madina awliya ash-shaytani, ay ahlu ta'atihi. Can aya na ce benene la ilaha ne ma ƙarshe ne. Innama dhalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu, shine ahlu ta'atihi. Don ba mai karɓan maganan shaitan sai majibincin shaitan din. Wal istijabati ilaihi fima yad'uhum ilaihi min ash-sharri wal fasadi. To wannan kalmomi da za su iya zama masu wahala kenan.
Ma'anar ayati, saƙon da ke shimfiɗe a cikin wa'innan ayoyi guda huɗu, au a ce saƙonni. Ma zala siyaƙu, sigan dai maganan bata canza ba fi ahadathi gazwati Uhud, kan abubuwan da suka faru a yaƙin Uhud. Wa ma labasaha min umuri wa ahwali wal ayati arba'i kulliha fil mu'minina alladhina hadaru ghazwat Uhud yawm as-sabt wa kharaju fi talabi Abi Sufyan yawm al-ahad wa ala ra'sihim nabiyuhum Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka nan ayan bata gushe ba tana magana akan yan Uhud wa ma labasaha, da abin da ya shafi yaƙi, min umuri wa ahwali. Wal ayatul arba, ayoyin nan guda huɗu da ke gabanmu, kulluha fil mu'minina, dukka suna magana ne akan mummunai, alladhina hadaru gaswata Uhud, wanda suka halarci faɗan Uhud yawm as-sabti, wa kharaju ainihin fi talabi Abi Sufyan yawm al-ahadi. Kaga ba hutu. Ran Asabar aka fita, aka yi arangama, aka yi gumurzu, aka yi gumurzu, aka watsa zuwa ƙarshe ranar Lahadi kuma aka koma. Wa ala ra'sihim nabiyyuhum sallallahu. Wa dhalika anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ra'a an yarfa ma'nawiyat ashabihi. Yana son ɗaukaka ma'ana kuzarin ma'anan sahabbansa, ɗaukaka darajar sahabbansa. Tunda ya san Abu Sufyan ya tsere. To wannan kuma wayo ne, sai aka fito, aka sake fitowa, kaga sahabbai ya ƙarfafa musu gwiwa, ya ce ka duba da rauni da komai, ka duba ya fita. Ai ko da sun zauna da sun kwashi kashin su a hadu. Alladhina kulimu, wanda aka ji musu raunuka, shine kalmu kulimu wa huzimu yawm sabti bi Uhud. Wa an yarhaba a'da'ahu, kuma don makiyansa su ji tsoro, makiyan annabi. Fa amara mu'adhdhinan yu'adhdhinu bil khuruj. Bayan ana gida aka sa mai kira ya kira da abin nan da a fita fi talabi Abu Sufyan wa jaishihi, a tafi neman Abu Sufyan. Kai da jin wannan magana dole munafiki cikin sai ɗori ruwa. Yanzu abin bai ishe su ba har yanzu. Shi yasa wani wurin suke ce garra haula idinu. Ta ina gaskiya ce. Haka kullun ɗabi'a munafiki haka take. Shi ba zai yi ba kuma ba zai bar mai yi ba. Shi munafunci bai yi ba. Kuma tsoro bai yi ba. Tsoro. Lalaci ma bai yi ba. Wa jaishihi fastajaba almu'minuna, mu'minai suka amsa, wa kharaju. Wa inna minhum la maklumul majruhu, cikin su akwai raunananne, an ji masa miyaku. Wa inna akhawaini jarihaini, akwai wasu abokai yan uwa ne, kowanne an ji masa ciwo. Kana ahaduhuma yahmilu akhahu ala dhahrihi, ɗayan sai ɗauki ɗan uwansa saboda ba za a iya tafiya ba. Fa idza ta'iba wada'ahu, ya aje shi, fa masha qalilan, idan tafi kaɗan, thumma hamalahu. Ɗayan an ji masa jin ya kai ji, to shi ma ɗan yana fama da jikinsa, sannan kuma ke ɗaukan ɗayan. Saboda a ce kaga ai an bar tarihi. Wannan su ne suka sha madara. Thumma hamalahu hatta intaha Rasulullahi wa asab, sai da annabi ya kai inda za a je. Ba a kallon wani mai rauni, ba a to idan ana aiki za ka dinga kawo mara lafiya ne? Ko kallon mara lafiya ba a yi. Ga za ka miƙe, ka miƙe. Abin da zai same mu lunkin wannan ne. Sau da haka nan ko kallon su bai ba, tafiya ake, mazaje tafiya ake, tafiya ake, sai da aka je inda ake buƙata.
Kai, sai mun ji jiki. Kuma gashi madarar ce ake zuba ta, amma ana fita sai a barbaɗa mata ga ƙasa. Ana cikin yin mace, to kai yanzu sai ka ce za ka yi aiki da wannan, mahaukaci ne kai. Ai yanzu da iska ake yaƙi, a'a da menene ake yaƙi, to ai kai ko da kara dai ba ka iya yaƙi. In dai irin waɗannan matsiyata wanda suke zaune masu karyawa mutane gwiwa, ko da kara ake yaƙi ba zai iya yaƙin ba. Wa ashabi ila hamra'il asad wa alqa Allah ta'ala ar-ru'ba, can kuma Allah sai yaƙi, ya turo tsoro, ya jefa tsoro, firgici fi kalbi Abi Sufyan. Ya ji ya tsorata kamar ransa za ta fita, ya gama gudu, ga Muhammadu nan ya fito, subhanallahi. Kada yan nasarar da muka yi arama, ku kaɗa dawaki, ga sunan sun kusa cin mana. Fi kalbi Abi Sufyan fartahala hariban, ya tafi da gudu ila Bakkata. Da ya ɗan tsaya zai yi barazanarsa ta kwana 2 da kwana 3 a nan ya huta, ya ina ga ta hutu. Muhammadu na neman shi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad hadatha huna anna Ma'badan al-Khuzai, sai aka yi karo, ma Abu Sufyan ya hau doki, dawakinsa ya kaɗa yan yaransa sun tafi. A ainihin sai ga wani ana ce masa Ma'abadu al-Khuzai suka haɗu. Marra bi mu'askari Abi Sufyan, shi ba musulmi ba ne ba, kuma ba annabi baya yaƙi da Khuza'awa, abokansa ne. Bi mu'askari Abi Sufyan fasa'alahu anir rasul, yake tambayarsa ya labarin annabi. Fa akhbarahu annahu kharaja fi talabikum. Waye Muhammadu ya fito neman ku, Muhammadu ya fito neman mu. Wa kharaja ma'ahu jayshun Kabiru wa kulluhum tagidu alaikum, kowannen su yana cizon yatsa, ba abin da ake magana sai kai, musamman ma kai. Da dole ne musulmi ka iya gazal fikir kai ma. Kai ba ka sabun nan akwai yadda za a yi ka faɗi abu ka kumbura shi ba tare da kai ƙarya ba. Ka kumbura shi, ka taho kan abun kai ka waske, sai ka koma can ka ce ta in ka zo kan kusan abin da za ka faɗi ya kace kai Allah ya sauƙaƙe wannan faɗin da za a yi, Allah ya sauƙaƙe shikenan. Ansahu laka ya Abu Sufyan, na ma nasiha an tarhala, ka tashi daga nan wurin, nan wurin ba ka daurin abinci. Fa haraba bi rijali, ya ruga ya tsere da yaran shi, khawfan min rasulillahi wa ashabi. Ai ka zo ba an yi nasara. Fa aqama ar-rasulu sallallahu alaihi wa sallama bi Hamra al-Asadi, nan annabi ya zauna a Hamra al-Asadi bi rijalihi kaza laila, tunda an yi kwanuka a wurin nuna ba a tsoro. Sun ma'adu lam yamsashum su'un. Wa fihim nazalat hadhihi al-aya al-arba, ayat al-arba, akan su ayoyin nan huɗu suka sauka. Wa hadha nassuha, aya ta farko ta 172. Eh, oh, ma akwai na ruku wajen Ma'badul Khuzai ko? Eh, ya ce li'anna Khuza'a, na yi da faɗe shi ma can ne, amma dai a karanta kanat khulafa'ul li rasulillahi, abokai ne da ga annabi, ba sa yaƙi da shi. Wa aibata nafsihi, su ne zallan masu yi masa nasiha, masu faɗa masa gaskiya. Ay mawdi'u sirrihi, duk abin da anna suke ciki ba ku za a zai ce annabi gashi nan gashi nan sun shirya kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Shikenan sai ayan alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum naharuhu. Rawa al-Bukhari an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qala me tsallake ba an ce naharu nake ai.
Ko aya ce na bar wata aya? Ni da 72 ne ko sai na karanta da uku. To shikenan a koma. Al'aya, aya ta 172, allazina stajabu lillahi war rasul, wa'inda suka amsa wa Allah kiran da yayi, suka amsa wa manzon Allah kiran da yayi, min ba'di ma asabahumul qab yuridu fi Uhud kenan. Wastajabu, bayan an koma gida suka amsa kiran da aka yi na biyu. Ainihin labbu nida'ar rasuli, sun amsa kiran annabi, wa kharaju ma'ahu fi mulahaqati Abi Sufyan. Lilladhina ahsanu minhum wattaqau ajrun azim. Tunda sun samu cancanta kawai su roƙa. Suna da babban lada. Lilladhina ahsanu, duk wanda suka kyautata daga cikin su, wattaqau. Kaga kenan yanzu ko da an karɓe ka ba sai ka yi aiki. Aljanna ta masu aiki ne. Amilu wa amanu wa amilu salihati. Kada kai zaton ce aka Allah ke ce kuna zaton za ku je ku shiga aljanna na haka kawai a banza tun ba a jarraba ku ba, idda ba ka aljanna take ba. Saboda haka nan dole sai an jarraba ku, kuma dole sai an yi aiki, sai an yi ihsani. Aljanna ba ta malalaci ba ne ba. Mutum ya zauna kawai yana kallo, mazaje na aiki, bayan Allah na aiki, yara na aiki, manya na aiki, kowa yana ƙoƙari yayi abin da ya kamata yi, shi kuma yana yawo zarau zarau a ciki. Sai dai ce da Allah, Allah ji kan zuma. Wali kullum min ahsana, duk wanda ya kyautata, wattaqa, ajrun azim, ala wa huwa aljanna. Al-ayatu athaniya الثالثة والسبعين بعد المئة الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم. شين نهر. روى البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال في قوله تعالى الذين قال لهم الناس إلى ونعم الوكيل. قالها إبراهيم ونعم الوكيل عليه الصلاة والسلام حين ألقي في النار. يسا وتا بتكون شباب. وقالها محمد صلى الله عليه وسلم حين قال لهم الناس, yayin da mutane suke ce masa innan nasa qad jama'u lakum, wannan ya daɗa masa ƙarfi. To haka duk halin da ka shiga ciki kana hasbi Allah wa ni'mal wakil, kuna da yawa hasbunallahu wa ni'mal wakil, to Allah ko zai fitar da ku mafita mai kyau. To shikenan sai ayan. Almuradu minan nasi ka qala lahumun nasu, nan nasu suwaye nasu? Abin da ake nufi minan nasi ɗin nan alqa'ilina hum nafarun min Abdul Qais. Jama'a ne daga su wata jama'a ne daga wata kabila da ake ce mata Abdul Qais. Marrubi Abi Sufyan, sun biyo ta wajen Abu Sufyan, wa huwa azimun, yana mai himma ala al-audati ila al-Madina li tasfiyatil mu'minina, don je ya tsince mummunai da suka rage biha fi nazarihi. Faqala lahu Abu Sufyan akhbir Muhammad, ka ba Muhammadu labari. Kaga shi ya shirya, shi ko annabi Muhammad Allah shirya masa nashi. Go shi ba wancan ba shi daga Madina ya kullo zai wuce ya tafi Makka abunsa, sai suka sadu. Sai kai ya kabaro Makka, ya daga ina kake? Ce daga Madina. Ya Madina take? Ce kai Muhammadu na nan na shiri zai su sun biyo ku. Kaga shi Allah ne ya shirya wani annabi, shi ko Abu Sufyan shi shirya nashi. To wayannan mutane su kuma sun kullo Makka za su wuce Madina, shine ya zo ya ce idan kun ce ku ce Muhammadu ya gudu, ya gudu ga wani runduna nan ya dannu. To shine nasu din. Qala lahum an-nasu wa ashabuhu Anni Abu Sufyan ko akhbir Muhammad wa ashabahu anni nadimtu, na yi nadaman faɗan nan da aka yi da ban kashe su ba, ala tarkihi ahya. Kai ka jifa bayan da kyar ya sha. Yace yanzu Abu Sufyanu kai suka je suka gashi Abu Sufyanu yayi nadama, kaga ba a kashe ka ba, ba a kashe Abubakar ba, ba a kashe ka ba, sun yi nadama, yanzu ga sunan sun dawo, ko su kare ko su kashe ka. Ala tarkihim ahya ba'dama intasarat alaihim, bayan yayi nasara a kansu. Ito ina wace nasara suka yi bayan dole suka gudu suka bar annabi a filin yaƙi? Wa inni jami'u juyushi, na tattaro yanzu runduna na, wa qadimun alaihim, na nan zuwa, tunda shi zai je Madina ne. Da to an daɗe ana propaganda. Wal muradu minan nasi, abunda ake nufi minan nas alladhina jama'u, ko alladhina jama'u, wanda suka taru, hum Abu Sufyan. Falamma balaga zalika al-khabaru, yayin da labari ya zo ya samu annabi wa ashabahu, zadahum imana, sai daɗa musu imani. Shi kuwa da labari ya same shi, zadahu da'afahu, ya fita da gudu, ya sake tattarawa ya gudu. A fauqa imanihim bi nasrillahi ta'ala wa wilayatihi lahu. Wa qalu hasbuna Allah, ay yakfina Allah sharrahu, ni'mal maula wa ni'mal wakil, alladhi kafi yakfina, wanda ya tare mana ma ahammana, wa nufawwidu amrana ila Allah. Akwai nahawu zadahum imana, alladhi zadahum imana, wanda Allah ya dada masu imani, huwa qaulun nabi, qaulun nasi, mai abun da ya dada musu imani, wayannan mutane da suka zo suna cewa innan nasa qad jama'u lakum, sun sake taruwa ci ai kuwa. Wa halil imanu yazidu wa yanqus? Na'am, yazidu wa yanqus. Al khilafu qadimu fi hadhihi al qadiyya na daɗuwan imani. Wal qawlu alladhi, kaga wannan aya na daga cikin hujjan masu cewa imani na daɗuwa, tunda zadahum imana. Wal qawlu alladhi tashhadu lahu nususul kitabi was sunnah huwa anna al imana, imani yaqwa, yakan yi ƙarfi, wa yad'afu, ya rauni. Fa idza qawiya zada amalul mu'mini, zai daɗa aikin mu'mini fi ta'ati bi fi'lil hasanati wa tarki sayyi'ati. Wa idza da'ufa qalla amalahu as-salih wa zada amalahu at-talih, mugun aikinsa sai ya dadu. Wa yastadillu ala al-imani quwwa wa da'afan. Wannan sai a nuna, sai a yi hujja akan imani na da ƙarfi na da rauni, bi muta'alliqihi wa huwa ta'atu wal ma'siyah. To wannan kenan magana ta fito, sai dai a ina na ɗauko abuna na mamanta na gan shi. Al'ayatu thalitha الرابعة والسبعون بعد المئة فانقلبوا, أي mutanen nan haka suka koma suka tafi, ai raja'u min al-hamra al-asadi, su annabi kenan. Li'anna Aba Sufyan kama sabaka alqa Allahu ar-ru'ba, Allah ya jefa tsoro fi qalbihi, fanna hazama wa haraba. Raja'u ma'a nabiyihim sallallahu alaihi wa sallama salimin fi ni'matil iman, cikin ni'iman imani, wal Islami wan nasri wa fadlin, haythu asabu tijaratan fi tariqi audatihim. Sun da suka biyo ta ƙauyuka suka sassaro kaya, kila to wannan ya ɗebo kabewa, wancan ya ɗebo albasa, wannan ya ɗebo kaza, wata kasuwa awaki ce, ni bari ma sai awaki da kuɗinsa aljihu. Wancan ya sai gyaɗa, wanda ya sai barkono, ga kayan miya arha daga ƙauye aka sassayo kayan aka dawo gida, kasan lafiya ta samu, ba alaman tsoro.
Munafiki na can baya iya bacci. Bai iya bacci. Lam yamsashum su'un ay adha. Wattaba'u ridwanallahi, ga babban sun biyar da Allah bil istijabati lima da'ahum, sun amsa abun da ya kira su. Da'ahum Allah wa rasuluhu sallallahu alaihi wa huwa al-khuruj fi sabilillah limulahaqati Abi Sufyan, don a tadda Abu Sufyan wa jaishihi. Yanzu ya riga ya tafi, sai dai a yi shiri a yi masa takakka daga yanzu, sai dai a yi takakka a tafi Madina, Makka. Wa qawluhu ta'ala wallahu dhu fadlin azim. Wa ma afada hu, abinda ya bayar da shi ala rasulillahi kafin fitta dalili alaihi. Al-ayatu ar-rabi'atu al-khamisatu was-sab'una ba'da al-mi'ah. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه. أي شيطان yana tsoratar da masoyansa. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Wannan awliya'ahu ma'ana yukhawwifu awliya'ahu, yana ainihin tsoratar da masoyansa. Annahu yukhawwifu al-mu'minina bi awliya'ihi. Yace shine ma'ana yukhawwifu awliya'ahu, shine ai ayan ne wannan. Ma'anan shi annahu yukhawwifu almu'minina, yana tsoratar da mu'minai bi awliya'ihi. Wato akwai wani abu bi a ciki, kamar ce yukhawwifu awliya'ahu, yukhawwifu bi awliya'ihi kenan. Yana tsoratar da mu'minai da magoya baya da mutanen su shi shaitan din. Saboda ka ɗauko ayan haka ka karanta sai ka rasa inda za ka bullo mata ko ina ma ne take ta huɗu a salisu a ga ta nan kusa kusa. Innama zalikum shaitan yukhawwifu bi awliyaihi kenan, yukhawwifukum bi awliyaihi. Da aka fala takhafuhu, shaitan ne yana tsoratar da ku, yana da yaransa da menene ɗinsa. To menene mu za ka tsoratar da yaranka? Ina ruwanmu da yaranka? Ka gangaro a haɗu. Yanzu haka nan ya ga magana ta yi daɗi, yana sa ba'un ɗin nan. Ainihin annahu yukhawwifu al-mu'minina bi awliyaihi wa humul mushrikun. Waliyan shaitan, awliya'u shaitan su ne mushrikai. Wa dhalika ala lisani Nu'aym bin Mas'ud. Shi wancan annabi ba Khuza'i ne da ya zo masa, wannan kuwa bin Nu'aym, da harshen Nu'aym bin Mas'ud alladhi ajarahu Abu Sufyan, wanda Abu Sufyan ya bashi kuɗi li yukhawwifa al-mu'minina. Ashe goni ne Abu Nu'aymin nan tuntuni, ba shine wanda ya kare yaƙin Khandaq ba, lokacin ma bai musulunta ba. Faɗan Khandaq ya zo ya ce na musulunta ya Rasulullahi, ka sa ni abin da kake so duk ka sani. Sai ce to kai kaɗai me za ka yi? Sai dai ka je da kai ƙoƙarin da za ka yi. Haba ya kuwa awoyi ya ɓata yaƙi, ya ɓata yaƙi, ya shiga cikin wayan nan, ce musu ai ya shiga cikin Yahudawa. To dama an saba ana shaye-shaye tare. Ce kun san ni dai, ni mutumin ku ne. Yanzu kun san halin da ake ciki. Muhammadu fa ya lashe takobi sai ya sha jinin wa'annan, har da jinin ku. Saboda menene? Ainihin suna can suna baya za a fito a yi aron gama, za su mamaye ku. Saboda haka nan kuma sai mushrikai suka je suka samu Muhammadu, sai aka yi sulhi a ɓoye. An yi sulhi yanzu. Gobe Quraishawa za su zo su karɓi jingina a hannunku. In sun zo kakku ba su. Muhammadu ne ya lashe takobi ya rantse idan har gobe ba a yi abin nan ba to za a fito a fara aron gama. Quraishawa suka ba shi haƙuri. Suka ce to za su karɓo wasu ƙatta-ƙatta daga cikin Yahudawa a ba Muhammadu ya kashe ya huce.
Haka suka faɗi, haka suka ci, aka bai kayan shaye-shaye, shaye tis ya taɓa wani shi. Sai cikin mushrikai. Ya fara shi, je ku sani ba ruwana da ku. Ni ne wani wani duk kun sani. Ce i. Yaya me ke faruwa? Ya ce ba lafiya. Ai yanzu abin nan yanzu Yahudawa sun tsorata. Ba za su yaƙin nan ba. Gobe Asabar ku fita. In ma a yaƙi ko ku tafi inda za ku je. In ku ba za a yaƙi ba, to ku karɓo manya-manyan janar ɗin su ku riƙe. In ku ba haka ba za su yi sulhu da Muhammadu. Shikenan haba da safe gari na wayewa kun ga kuma taron Asabar. Suka ce to kun ga dabbobi sun ƙare, makamai sun ƙare, menene ya ƙare, yaƙin nan an kasa yi, gobe ku fito a fita. Suka ce amma ba za mu fita ba. Gobe Asabar. Ka san abin da ya samu dangin. Sannan fa yanzu kai ba ma za mu yadda mu yaƙi da ku ba a ainihin sai kun ba mu mutane mu riƙe. Suka kalli juna, maganar Nu'aymu ta tabbata. To ba za mu ba ku ba. Shikenan aka koma. Sannan ya koma ya ce ya faɗa ga Ghatafanawa ma haka. Haba gaba ɗaya runduna ta shiga cikin shakka, kowa bai yadda da kowa ba. Sannan ana cikin wannan sai ga saba. Sun kaɗu sai ga iskar saba. Ana zaune iskar saba ta ɗauki tukunya ta wurga sama. Ta sako ta fashe da tuwo a ciki. Ta ɗauki tukunyan miya ta ɗaga sama. Kuna zaune kun lafi a cikin tanti in ta kikikikikiki mala sai tantin gibi sama. Sai kun ga matsere. Ga wa'innan mutane, ga wannan sanyi, ga wannan menene tun ba a yi mana ta'asa ba. Kaga sun saba da wannan iskar. Daga nan suka fita suka tsere, Allah ya fasa su. Kafallahu almu'minina alqitala. To wannan Nu'aymu amma can yayi wa Abu Sufyan aiki. Lokacin bai musulunta ba. Nu'aymu wani Mas'ud ya ce allazi ajarahu Abu Sufyan li yukhawwifa almu'minina. Kaga Abu Sufyan sai da biya. Shi ko annabi nasa kyauta ya faru. Bi azmi Abi Sufyan al-qarrati alaihim bi isti'salihim wa ibadatihim. To dai wannan kenan mun koma kan ayar. Wa dhalika anna wafd Abdul Qais, tawagan Qaisawa, ajarahu Abu Sufyan shine masu shugaba Abu Nu'aym bi kaza hamala ko bi kaza hamli min zabibi, haka aka ba su. In huwa khawwafa almu'minina, in har ya iya firgita tsoratar da kada cikin mu'minai ga wani dibino da aka bashi da zabibi minhu fa ba'athahu ya tafi ka annahu taburu. Wannan shi ake ce masa kai kace tabur ne, gangami, tunda yaƙin gangami na biyar. Daga cikin yaƙi akwai yaƙin kaza, akwai yaƙin kaza, amma ƙarshen faɗa shine yaƙin propaganda, shine tabur, gangami na biyar. Wannan a zamanin nan ake da irin wannan gangamin. Ai ta propaganda a kafofin watsa labarai, ai ta propaganda a jaridu. Yanzu ta koma internet propaganda. A samu ƙarya a dinga mata kwalliya, ai ta mata kwalliya. To saboda kana ya khadhulu lahul mu'minina, ya dakushe masa mu'minai, a kawar da kaifinsu. Illa annal mu'minina arafu annaha makida. Ana zuwa yanzuruna bi nurillahi, ga manzon Allah cikin su suna kallo da hasken Allah, ga kuma manzon Allah na kallo da wahayi. Wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Fa nazalat al-aya innama zalikum ash-shaytan. Ai mun nan kenan. Me wannan maganganu wanda ya zo da magana shaytani ne, shaytanun na ta kenan. Ala lisani nafarin ainihin Abdul Qais. Wa yakhawifu mu'minina, yana tsoratar da mu'minai min awliyaihi, daga waliyansa na zuwa su Abu Sufyan kenan.
Wa jam'uhu, da taronsa da yau. Fala takhafuhum, kar ku ji tsoron su. Fanahahum anil khawfi minhu. Ai kaga hisa aka samu wasu na da raunuka suka fito ɗaya ɗaya ɗauko ɗaya. Wa amarahum an yakhafuhu, su ji tsoron Allah ta'ala, fala yajibu, kar su ji tsoro. Wa yakhruju ila al-qitali abi ila qitali Abi Sufyan. Wa kadhalika fa'alu li'annahum al-mu'minuna, sun sha madara bi haqqin, radiyallahu anhum ajma'in. Akwai naru can nahawu yana cewa al-khawfu min Allah ta'ala amara Allah bihi wa huwa wajibun ala kulli mu'minin wa haqiqatihi. Mana al-khawfu min Allah, tsoron Allah, tsoron Allah, amara Allah bihi, Allah ya umarni da ji tsoronsa. In dai tsoro na Allah, tsoron Allah, Allah ya umarni da ayi shi. Wa huwa wajibun ala kulli mu'minin wa haqiqatuhu an yattaruka al-abda, bawa ya bar ma ya khafu an yu'adzaba alaihi, abunda za a masa azaba a kansa. Wakila laysa al-khaifu alladhi yabki, mai kuka ba tsoro ke ji ba, wa yamsahu ainihi, wa innama man yatruku ma yakhafu, wanda yake barin abin da yake jin tsoron an yu'azzaba bihi. Ma'ana da dama mutane suka ga mutum na kuka ko yana kaza, sai a ɗauka shi ne mai tsoron Allah. Ba tsoro ne ba, sai ka bar abin da Allah ya hana, ka da domin abin da Allah ya ce, to kai ne mai tsoron Allah. Eh, dole ai dai mutum yi haka. Ya taruku ma ya khafu, ya bar abin da yake jin tsoro ai masa azaba da shi ko saboda shi. Wannan shine tafsiri. To abubuwan da ake fa'idanta kaɗan ga huɗu: fadlul ihsani wattaqwa wa annahuma miftahu kulli khairi. Falalan kyautatawa da kuma jin tsoron Allah, wa annahuma miftahu, mabuɗi ne na kulli khairi. Na biyu, fadlu ashabi rasulillahi, falalan sahabban annabi ala ghairihim wa karamatihim ala rabbihim. Na uku, fadlu kalimati hasbunallah wa ni'mal wakil. Kila akwai naharu, akwai wani abu. Alwakilu dai fa'il bi ma'ana maf'ul, ay al-mawkulu ilayhi al-amra, wanda ake jingina masa lamari, ba wanda nake zaton ba ne ba. Ko inna nawa ne ma lamba na biyu ne ko? Qala ha rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da Abu Sufyan ya shirya zai zo masa, Allah ya tsayar da shi. Wa qala ha Ibrahim alaihi salam min qablu, fa sallallahu alaihima wa sallama jami'an. Na huɗu, bayanu anna shaytana yukhawwifu almu'minina. Shaytan na tsoratar da mummunai da masoyansa daga cikin mutane, min awliya'i. Fa'ala almu'minina, kuma ya wajaba akan mummunai Allah ya khafu ghayra rabbihim, kada su ji tsoron duk abun da ba ubangijinsu ba ta'ala ainihin fil hayati, wa yuti'unahu wa ya'budunahu, su bi shi su bautata masa, wa yatawakkaluna alaihi, wa huwa hasbuhum wa ni'mal wakilu lahum. To nan za a tsaya. Eh? Kai akwai na rubu? Eh, na uku, ash-shaytanu yakunu min al-jinni wa min al-insi. Fa in kana min al-jinni fatakhawifuhu yakunu biwasitati al-wasawisi. Shine sake-sake. Wa in kana min shayatin al-insi fatakhawifuhu yakunu bil kalami al-shafawi alladhi zahiruhu an-nass, zahirin sa nasiha ne, wa batinuhu al-khida, yaudara, wal ghish. Masha Allah. Eh? Na'am.
Akan sallar gawa. Idan mutum ya zo masallaci ya ga ana sallar gawa, bai san namiji ba ne ko bai san mace ba ne, sannan kuma bai san kabbara ta nawa ba ne, ya zai yi?
Idan mutum ya zo ya ce mutum da ya zo ya samu sallar gawa, gawa bai san namiji ne ko mace ba, har da ƙari ma ko yaro ne. Tunda ta du'a'in yaro ya bambanta daga na babba. Kuma bai san ara kabbara nawa ake ba. Wannan babu wani abu, kawai sai ya kabbara ya bi liman a matsayin kabbara harama. Sannan kuma in ya zanto bai san namiji ne ko mace ne ba, sai ya ci gaba da kiranta da mace. Saboda rai tana haɗa namiji, tana haɗa mace. Rai yake wa sallah. Allahumma innaha amatuka anta khalaqtaha wa razaqtaha wa anta amattaha ji'na shufa'a laha fashaffi'na fiha. Saboda domin yana haɗa namiji da mace shi. Allahumma arhamha wa afiha wa afu anha. Sannan ko kabbara ta nawa ce babu cutuwa, za ki ƙirga kabbara ta ɗaya, kabbaran ki da kika yi ta farko a wurin ki ita ce ta ɗaya. Domin in kana yin kabbaran nan ana ƙirgawa. Wani kabbarawa kawai yake yin, an yi kabbara ya kabbara, an yi kabbara ya kabbara. Ken da za a ƙara ta biyar a ce subhanallah. An yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai aka kabbara ta biyar. To sai ce subhanallah. Idan ya ƙi dawowa ya wuce, a ɗauke gawa kawai. Kuma sallah ta yi, ba ta ɓace ba. Ba ka yake ziya ba. Zai iya ce maka ai akwai hadisi an kabbara kaza, sallah kaza, hadisi ya ce kaza, wani an yi kabbara biyar, wani an yi kabbara bakwai, wani an yi guda nawa, wani an yi guda ce. Dukka an tantance an tsaya akan kabbara guda huɗu. Tun da al'umma ko suka tsaya akan guda huɗu, ya kamata mutane su tsaya iya nan. Amma wancan hi isa ka ce saboda wayancan hadisan sallar ta yi, in banda wadda ka sai a sake. Saboda kana sai a sallame kawai. To nan saboda ka ke yanzu in kin tashi kin kabbara, ki ɗauki kabbara ki ce ta ɗaya. Aka ƙara kabbara sai kika ji an sallame. To kin ga a nan ke kina da kabbara biyu. Idan za su bar miki gawan, sallan ma sallan gawan a nitse take. Maza sai ki kabbara ta uku, ki du'a'i, ki kabbara ta huɗu, ki du'a'i. Daga nan sai ki sallame. Don kuma irin waɗanda dama a tsaye suke, an zauna kamar yadda tumaki suke zama. Babu sahu, babu kaza, kawai ana gama sallan aka na ce assalamu alaikum suka kewaye kayansu, suka ɗauka ri za su tafi. Ke kuma kina da sauran kabbara biyu, yi su a jere. Sai ki ce Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum. Shi kenan. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.